To jama'a, kowa ya ji amsar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar akan maganar da wancan ɗan takarar yayi, mara daraja, mara dattako, wanda baya girmama shekarunsa. Kuma a nan nake amfani da wannan dama in gaya wa mutanen da suke tunanin za su zaɓi wancan ɗan takara bisa ga wasu alƙawarruka da yi musu, to su fahimta Allah ya haska musu, ya nuna musu cewa maƙaryaci ne. Ka fahimta ko? Ku gode wa Allah, tun kafin a yi zaɓe Ubangiji ya nuna muku mutum ne wanda baya jin kunya da shekarunsa, ya zo kafafen watsa labarai inda duk duniya tana jinsa ya zabga ƙarya, ya zabga ƙarya. Domin ba mara kunya sama da wanda zai zo iwa mutumin da yake raye ƙarya. Misali, ina raye ka fito ka ce na mutu, ba ka jin kunyar gobe in fito in ce gani ƙarya yake yi? Mutum da shekarunsa da komai ya zo babbar kafar watsa labarai ya ce me? Ya ce da Kwankwaso da Peter Obi suna kan tattaunawa, kuma kowanne ruwa-ruwa, akwai yiwuwar ma ya kusa dawowa. Wanda kan ma na zo kan ƙaryatawar da Kwankwason ya da kansa, Buba Galadima, Allah ya ƙara man lafiya, ya fito ya yi magana, ya ce daga wata 10 da aka kafa jam'iyyar nan zuwa yau, Kwankwaso da wancan ɗan takara ba ma su taɓa haɗuwa face to face ba, idan ba a irin town hall ana yin debate ba, ba ma su taɓa haɗuwa ba. Wacce wannan haɗuwa ce wacce ake yin ta a cikin mutane, ba a gansu sun kama hannu sun koma gefe ba, ba a gansu suna yin raɗa ba. To Kwankwason ne isace lokaci ya bi dare je suka tattauna, ko kuma shi ne isace lokaci ita shi kaɗai ba a cikin kwamba bai zo suka tattauna? Sannan Kwankwason ya fito ya yi magana, ya ce babu wani ɗan takara da ike yin magana da shi, kuma ba zai magana da kowa ba daga nan har 25 ga wata. Kuma dama duk mai hankali idan ya kalli irin jama'ar da Allah ya bai Kwankwaso, to da waye ma yake kusa da cin mulkin? Ai manuniya ta nuna in dai zaɓen da ake cewa za a yi bana talaka ya zaɓi abin da yake so ne, ai Kwankwaso ya ci zaɓe ya gama. To kuma wace irin hauce za ta sa kai mutane suke so kuma sai ka janyewa wani? Haka kaga wancan mutumin ɗayan biyu, kai da kake cewa zaka zaɓe shi, yanzu dai Allah ya haska ma tantirin maƙaryaci ne. Kaga ya rage naka, ya rage naka na ka zaɓe shi. Ka san maƙaryaci ka zaɓa. Duk alƙawarukan da i maka a wajen kamfen, duk alƙawarin da i maka a ɗaki, duk alƙawarin da yawa ƙungiyar ku, Allah ya nuna muku maƙaryaci ne, ba cikawa zai ba.
Kuma a nan nake amfani da wannan dama na ƙara gaya wa mutane cewa lallai kowa ya tanaji ƙuri'arsa, yi mata tanaji, ba don komai ba sai don ya zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a, ku dakata ku ji. Wannan Kwankwaso ɗin, in dai kai talaka ne ɗan uwana, kai ka sani a 'yan takarkarin nan ba wanda yake yin siyasa saboda ƙaunarka da sanya ga ya baka wata gudunmawa kamar Kwankwaso. Zan ba da misalin da yake nuna haka. Shi wancan ɗan takarar maƙaryacin, still dai a cikin wannan shirar an fito an tambaye shi yanayin tsadar da kuɗin makaranta ya shiga jami'a, talaka baya iya biyan kuɗin makaranta. Kowa ya ji me ya faɗi, ba ƙarya muke ba. Ya ce me? Ya ce to akwai wani tsari, bai sani ba ko har yanzu yana nan. In ka shiga jami'a sai a ranta ma kuɗi, gwamnati za ta ranta ma kuɗi, kai karatunka ka gama. Idan ka fara aiki sai a ringa cira albashinka ka biya. To jama'a, a nan mu tambayi kanmu abubuwa guda biyu. Shin a cikin mutum 100 da suke yin karatu yanzu, nawa ne suke yi don su yi aiki? A yanzu an waye gari kaso 80 ko 85 ko 90 suna karatu ne ta bakin wata yarinya wajen su ƙara wa kansu quality, don su amfanar da kansu da. Amma ai ji nake da yawa an daina yin karatu don a gama a je a nemi aiki. To idan haka ne, ɗan talaka zai yi karatu saboda i kasuwanci, saboda i taimakawa iyayensa, saboda kai ya gaji talaucin, saboda i kasuwanci na zamani, ba dan yi aiki ba zai yi karatu. To ka ce Ba da kuɗin da zai biya, amma za ka ranta mar, in ya fara aikin albashi sai a ringa cirewa. To shi kuma ba dan ya aiki zai yi ba. Yanzu wajibi ne kenan mutum in ba shi da kuɗi ba zai karatu ba dan ya aiki. Wannan abu na biyu da za mu tambayi kanmu. Abu na uku da yake nuna cewa shi wannan mutumin ma ko shakka babu attajiri ne, mai kuɗi ne, bai ma san mai talaka yake ciki ba a duniya. Kawai hauragiyarsa yake, he lokacin takara ya zo sai ya fito higa hi mai jari, ɗan jari hujja, sai izo sai a samu wawayen talakawanmu sai su goyi bayansa. Kun san me zai haska muku? Abun kunya, kamar ma ba a ƙasar yake ba. Dama ana samun aiki ne yanzu? Mu ɗauka ma kaso 100 ɗin can da na ambata, kaso 80 don su yi aiki suke yi. Kai, a je ma 100% don a yi aiki ake karatu. Dama ana samun aikin yanzu? Da ya ce za ka yi jami'a, ɗan talaka, za a ranta ma kuɗi, in ka gama, in ka fara aiki sai a ringa zara a albashinka. Dama ana samun aikin? Ɗan talakan yana samun aikin? Kaga bai san fa shi fa gaba ɗaya. Ku gane wani abu, duk fa wanda ya san mutumin nan ya sani kawai dama idan aka yi zaɓe in ya faɗi ba za a ƙara jin labarinsa a duniya ba. Sai an yi shekara 3 za a yi primary election, he ta tun da iya da jari sai ya zo da kuɗin da zai saye delegate. Ko da wa suka yi primary shi zai ci. Kun gane? Saboda iya da jari ya zo i fito da dukiya ya saye ku, tun da dama ku ɗin an baku cikin jahilci. In dai mutum ya zo ku kaza ce kawai, ba ruwanku da wannan batan da bai san matsalar talaka ba. Kawai ya dai zo ko ya ƙara fitowa. To shi kenan, bari a zo sai a yi ƙungiyoyi, sai i zo da kuɗi, sai i takara. Idan ba haka ba, inda iya mu'amalantar talaka yanda Kwankwaso yake yi, in masifa ta sami 'yan acaɓa a Legas ije i taimaka musu, in matsala ta samu wani a guri kaza ije ya taimaka mar, inda iya da wannan ɗabi'ar, ai ko da ya kamata a ce ya gane cewa ai ba a samun aiki yanzu a Najeriya. Ɗan talaka baya samun aiki sai kana da cin hanci miliyan 1, sama da miliyan 1. Wataƙila in kana da wanda zai wuce ma gaba, in ka je sai ka sami 'yar ofar da za a ringa baka 70,000, 80,000. Ka ba da naira miliyan 1 cin hanci a ɗauke ka aiki, ka ringa ɗaukan 100,000. Ka gane ko? Duk abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Dole mu faɗi gaskiya. Abin da yake faruwa kenan, wajibi ne mu faɗi gaskiya. Don haka shi wancan ɗan takara, Allah ya haska wa al'umma cewa mutum ne wanda ba mutane suna da Peter Obi da Kwankwaso suna raye da lafiyarsu, ba sa asibiti, suna hayyacinsu. Ka zo ka ce kuna zama da su, kuna tattaunawa don su janye ma, kuma ka san ƙarya kake, ba a taɓa zaman ba, kuma ba a ɗaki ka faɗi ko biyu ba, a social media, a babban gidan jarida. Wannan idan abin kunya da ya wuce wannan. Yanzu wa zai zaɓi wannan mutum? Ai in ka zaɓi wannan mutum, duk cutarwar da ima kai ka jawo kanka, dan dama ka san maƙaryaci ka zaɓa. Don haka ya rage naka, ya rage naka. Li ya halaka man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Duk wanda zai bata ya bata akan sani, ya san ga gaskiya ya juya mata baya. Wannan magana kenan.